Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi, ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited, domin sauko da naku.
A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan kirawo wato Nasir B. Muhammad, wanda zai zo ya ba da kyauta ga wanda ya gwanance a wajen ɗaukar sauti, wato shine best sound. Wayanda kuma wato suka tsaya a cikin wannan wato gasa ta neman wannan kyauta da za a bayar, rukunin su ne.
A duk da yake dai ba ni na haife ta ba, amma ina da iko a kanta kamar yadda mahaifinta yake da iko a kaina.
Sai na gaya ma gaskiya, ba tsoron ka nake ji ba.
Ba zan ƙara zama da azzalumi irin ka ba wallahi.
Sadiya fa tana gidan nan.
To, wanda ya lashe wannan gasa shine Sani Kandi da fim ɗin Mariya.
Mun gode. Kyauta ta gaba kuma, wato ma'ana award, wato shine na best editing. Kuma wadda za ta ba da wannan kyauta wato ita ce Hajiya Asma'u Sani. Wayanda suka shiga wannan gasa ta best editing, masu tace fina-finai, wato rukunin su ne.
Kar ka ɓata wa kanka lokaci sannan ka ɓata mana lokaci. Ina abokinka yake?
Wallahi ranka ya daɗe, ni ban san inda yake ba.
Har yanzu ba za ka haƙura da aure-auren nan naka ba?
Yarinyar nan ma fa da ake maganar ta fa, yarinyar da zan aura ce, ni nake son ta.
Kai ya wale.
Wanda ya lashe wannan gasar shine Aminu Bacci da fim ɗin Mariya.
Mun gode. Sai wato award na gaba, wanda shine za a bawa wanda wato waƙarsa ta yi fice, best song kenan. Za mu kirawo Abba Almustapha domin ya zo ya ba da wato wannan kyauta award ga wanda ya gwanance ya ƙware a cikin wato waƙa, best song. Wanda kuma suka shiga wato rukunin wannan a tsari na best song, rukunin su ne.
A misali ga ruwan sama, ga hadari kuma ga walƙiya, sararin sirrin samaniya, soyayya sai da gaskiya.
Masoyina abin alfahari na, farin ciki na kai ne sirri a raina.
Wajen zama na mata, wace ne ta wuce ga miji take ta fi sara.
To, category na best song, wanda ya yi nasara a wannan gasar shine Ado Gwanja a cikin fim ɗin Kujerar Tsakar Gida.
Mun gode. Amma Ado Gwanja, kafin ka sauka daga kan wato wannan daɓe, ya kamata ka ɗan mana ko da baiti ɗaya ne.
Kujerar tsakar gida wajen zama na mata, wace ne ta wuce ga miji take ta fi sara.
Mun gode. To, sai wato karramawa ta gaba, wadda ita ce za a yi a kan wato jarumi ko jaruma wanda suka ga jiya suka ga yau. Shi kuma ba rukuni ba ne da su, tunda ba yawa ne da su ba, amma za mu kira shugaban jarumai Alhaji Alhassan Kwalle domin ya zo ya ba da wannan kyauta ta lifetime achievement, wayanda suka ga jiya suka ga yau.
To, wannan dai bawan Allah wanda za a kirawo shi mutum ne wanda a wannan masana'anta tamu yake ɗaya daga cikin mutanen da muke ji da su wajen kasancewar yana ɗaya daga cikin na farko farkon wanda suka zuba dukiya mai tarin yawa a cikin wannan masana'anta, kuma ta ƙarƙashin kamfaninsa an sami kyautattuwar mutane da yawa, makaɗa, mawaƙa da sauran mutane suka koyi sana'ar nan. Sannan tsohon ɗan takarar gwamna ne, ma'abocin siyasa, Alhaji Hamisu Lamido Iyantama.
Lifetime achievement. Ya kamata mu sake tafa wa Hamisu Lamido Iyantama. A mun gode ya Excellency. Ni ne. To sai kuma wato award na gaba da za a bayar, wanda shi ma na dai waɗanda suka ga jiya suka ga yau ɗin nan ne, abin da ake kira lifetime achievement. Wato za mu kirawo Alhaji Dan Azumi Baba Cide Yan Gurasa domin ya zo ya ba da wannan kyauta ta lifetime achievement. Dan Azumi Baba Cide Yan Gurasa. Dan Azumi Baba Cide Yan Gurasa domin ya ba da wannan kyauta. Kamar yadda na yi bayani, lifetime achievement ba rukuni ba ne da za a aka tara wasu da dama don su nemi wannan wato kyauta.
Wanda ya samu wannan muhimmiyar kyauta shine Alhaji Ibrahim Mandawari Mai Unguwa.
To, ga shugaban jarumai nan wato zai karɓa a madadin mai unguwa Ibrahim Mandawari. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu shiga wato karɓar award na gaba da waɗannan gasanni, za mu ɗan shakata kaɗan, mu kirawo wato 'yan rawar ƙoroso domin su ɗan cashe mana a wannan fili kafin mu ci gaba.
Yanzu za mu ci gaba da gabatar da award wanda zai zo na gaba domin fito da wato gwarzon jarumi. Amma kafin gwarzon jarumi, bari mu fara wato da ba da gasa ta gwarzon fim. Gwarzon fim, fim ɗin da ya fice, wanda kuma zai ba da wato wannan award shine Alhaji Baballe Hayatu. Kuma fina-finan da suka shiga cikin wannan rukuni su ne.
Shi yasa kika kashe shi domin ki mallake dukiyarsa ta gado?
Nan fa ba a can kike ba fa, nan a gidanku kike na ƙauye. Subhanallahi.
Kar ka ɓata wa kanka lokaci sannan ka ɓata mana lokaci. Ina abokinka yake?
Wallahi ranka ya daɗe, ni ban san inda yake ba.
A fim ɗin da ya ci gwarzon fim a wannan shekara shine fim ɗin Cuta da Magani. Cuta da Magani.
Alhamdulillahi, duka dai ba wannan ne na farko ba, amma wannan ina alfahari da shi saboda yadda muka ɗau abun gaskiya abu ne mai muhimmanci kuma ya ƙayatar. Wannan ne ma ya sa shi wannan kyautar ta zo ga wannan fim ɗin. Ina godiya ga ɗaukacin wato crew ɗina da muka yi amfani da su muka yi wannan aiki. Na gode.
Mun gode. Ba mu takardar mu. Mun gode. Jama'a ku tafa mashi. To sai kuma award na gaba da za a baiwa wato gwarzon director, gwarzon wato mai bada umarni, wanda Alhaji Muhammad Musa, General Manager na Gombe Walwalle and Sons Nigeria Limited, zai zo ya bayar. Alhaji Muhammad Musa, jama'a ku tafa mashi. A rukunin kuma su ne.
Idan kika sake kika dawo kuma, Abin da ya faru da ke.
Waye? Yamma?
Ke kika dawo.
Umma, ni fa na girma. Shi yasa nake so ya fahimci hakan. Ko yana shakka akan tarbiyyar da ya bani ne.
Ka girma. Ka girma. Wani girma kai? Kai ka aifan ma.
Best Director shine Kamal S. Alkali. Thank you very much. Thank you very much wanda suka ɗauki nauyin wannan, kuma muka yi sa'a gashi wanda suka ɗauki nauyi ne suka karrama mu, muna godiya matuƙa.
To sai kuma wato award na gaba wanda za a baiwa gwarzuwar jaruma, best actress. Wato za mu kirawo actor Suleiman S. Ahmad, wanda shine manaja na Bauchi Walwalle and Sons Nigeria Limited. Jama'a ku tafa mashi. Manaja na Bauchi Walwalle and Sons Nigeria Limited. Rukunin kuma na wa'annan wato gwarzaye su ne.
Zan baki duk abin da kike so.
Inna, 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 Abdullahi, lafiya? Mariya!
Ni dai addu'a ta Allah ya baki lafiya.
Dan Allah ku banni na mutu. Ko na huta da baƙin cikin duniyar nan.
Jikin mama ne ba lafiya take faɗa mu.
Ko dai ka zo ne kamar kwalele ka tafi?
No, ba haka ba ne. Ki ma kuma mun ci ko ba ta ji.
A best actress ita ce Sadiya Gamji. A cikin fim ɗin Cuta da Magani.
Hakika babu abin da zan cewa da Allah sai godiya. Wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci a gare ni, kuma ba zan taɓa mantawa da ita ba a rayuwata. Domin lokacin da na shigo cikin hall ɗin nan, akwai wata kalma da aka faɗa min ta bambancin mutane guda biyu. Hakika samun wannan award ya tabbatar min da cewa akwai bambanci tsakanin mai haƙuri da kuma juriya, da kuma mutum mai nuna wulaƙanci da kallon banza ga wanda yake tunanin shi ba kowa ba ne. Allah yakan ɗaukaka bawa da kuma nuna darajarsa a lokacin da ya so da kuma lokacin da ya ga dama. Lokacin da na yanke shawarar shiga fim, wani duhu ya lulluɓe ni, amma lokacin da na sa ƙafata sai haske ya bayyana a rayuwata. Amma lokacin da na sa ƙafata sai haske ya bayyana a rayuwata ta hanyar mutum biyu. Na farko akwai ƙawata Ladiyo da kuma ɗan uwana Fahad. Sun taka muhimmiyar gudunmawa a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa da su ba. Na sadaukar da wannan kyautar ga masoyana. Na farko akwai darakta Ishak Sidi Ishak. Ya taka muhimmiyar gudunmawa a rayuwata. Na gode darakta, Allah ya saka da alkhairi. Bayan nan akwai mahaifana. Baba, na sadaukar da wannan award zuwa gare ka. Da fatan wannan zai saka farin ciki. Bisalam.
Sadiya Gamji, dana jama'a da sake tafa mata. A kuma tafa ma masoyinta. A award na gaba, wato shi kuma zai je ne wato ga gwarzon jarumi, best actor. Kuma wanda zai bada wannan award din wato shine pharmacist Bello Abdullahi, admin officer na Walwalle and Sons Nigeria Limited. Pharmacist Bello Abdullahi, admin officer, Walwalle and Sons Nigeria Limited. Rukunin kuma su ne.
Hajiya mahaifiyata ce, amma ta kasa mun uzuri.
Mahaifiya wasa ce an gaya maka?
Wane ne mahaifina?
Umma, ni fa na girma. Shi yasa nake so ya fahimci hakan. Ko yana shakka akan tarbiyyar da ya bani ne.
Ka girma. Ka girma. Wani girma kai? Kai ka aifan ma.
Wanda ya cinye gasar Best Actor shine Umar M. Sharif.
To, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya bani dama na ci wannan award din. Sa'annan ina godiya ga dukkan ma'aikatan wannan fim din da kuma sauran jaruman da muka taka rawar gani a cikin wannan fim din baki ɗaya. Na gode.
To, yanzu za mu ɗan shakata da wato wanda yake ɗan sa mu ɗan ɓarje gumin, wato Free Boy Shaba. Jama'a, ku tafa mashi. Idan ka shirya, mu ma mun shirya.
Yeah.
Know that's me, I go by name Santo Shaban, aka Free Boy, aka the number one, aka Free Time is the best now delay. Let me give you some free time. Tell them it. Yeah. Tell them it's my time, za ta fashe. Hausa rap ga gya musu. Mu ne tushe, ina dan musulmi, me zai sani in ci mushe? Rap like infinity, my songs they have a quality. Come and see Baby girl, wallahi it's a reality. Na kyau bari na pay, us on a web, don't think no be man. Now's my time, a fara da wuri a gama da wuri, we chillin wallahi we ball.
Free Boy.
Free boy, yeah. Life e no easy. Take am easy. Life e no easy. Take am jeje. They be dey laugh me, yo. They criticize me, yo. They be say I go fall, yo. Say I no go make am, oh. Yanzu Allah ya canza rayuwa. Ko ina ana nuna ƙauna. Make you no worry, yo. Make you no worry. Make you dey hustle, oh. Make you no worry. It's like a jeje. Take am gradually, yo. It's like a jeje. Take am slow, slowly, yo. One day na story. Take am gradually, yo. It's like a jeje. Take am slow, slowly, yo. Jeje. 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 Allah shi ya bada baiwa. A cikin gari ana tafiya. Paparazzi everywhere ana ta bina. To hustle ma na nuna godiya. Yanzu we no dey borrow. Yanzu we no dey sorrow. Yanzu na zama toro. Yanzu na zama tauraro. Make you no worry, yo. Make you no worry. Make you dey hustle, oh. Make you no worry. It's like a jeje. Take am gradually, yo. It's like a jeje. Take am slow, slowly, yo. When did I story? Take am gradually, yo. It's like a jeje. Take am slow, slowly, yo. Jeje. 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 Jeje.
Free Boy.
Ke kyakkyawa ce. Kalamai na sun yi kaɗan in bayyana miki irin kyawu da surar da Allah ya miki. Da kuma za ki bani dama, da na faɗa miki wata gaskiyar da na tabbatar ke baki san da ita ba.
Da ka bani labarin abin da kake ji a cikin zuciyarka.
Zuciyarki nake so ki bani.
Yana shaye-shaye, har giya ma yake sha.
Allah yana son bayansa da suke aikata laifi su tuba su daina aikatawa.
Dakakken tambari ba ruwansa da busa ko kakaki, da kansa yake fitar da sautinsa.
Allah ya isa tsakanina da kai, macuci azalimi.
Kallon kallo ake a gane na kallo, kaji fa makallaci mai kallo. Zanen hali, zanen hali.
Da na ji na fara biya karatun ki na hari littafi. Da ɗaya har 10 na bi ɗabi'unki a ciki ba haufi. Kiriki mai sanki tun da ya zaɓe ki, ya zan yi in bar ki kin yi kamance da ni. Rai zuciyata riƙe.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Amart Entertainment su ne suke gabatar muku da wannan shiri.
Idan akwai wanda zai kashe shi idan ya samu dama, to ni ce.
Amma kin san cewa da ke da shi gaba ɗaya ranku a hannun Allah yake.
Ka tsaya mana, ina maka magana, Abdallah.
Daga ni har ke ba za mu fita daga zargi ba sai an gama bincike.
Zargi na kake ma kenan ko? Ai na ka je ka tsinto wannan matsiyaciyar? Ai na ka jajibo ta?
Ba za ki kalle ta kai tsaye kawai ki jefa mata irin wannan kalmar ba. Ba na jin ya dace.
Babu sassauci, babu yafiya idan har ka saki na kama ka da laifinka da nake zargin ka da shi. Ka kiyaye abin da zai halatta kishinka mai girma a zuciyata.
Me yasa kika yi amfani da waɗannan kalmomin a matsayin hanyar da za ki tura saƙonki zuwa gare ni?
Saboda na zaɓe su ne a masaniyan suna cike da gargaɗi.
Babu abin da zai sanya in ƙyale daidai da inci ɗaya na sauƙi akan wannan kes ɗin.
Ai kuwa wallahi kadda ka so saka rai da ganin ranar da zai daida cusa maka baƙin ciki da ɓacin rai.
Za ka samu sukun da aka sauke duk wannan hakin da yake kanka.
Ba zan yi sassauci akan duk mutumin da ya hana ni in ƙarasa rayuwa da dariya ba.
Zanen Hali, ba da umarni Sheikh Isa Alolo.